Assalamu alaikum, sunana Muhammad Bello, ga labaran Afirka ta kace. Ƙungiyar Alƙa'ida ta ɗauki alhakin kai harin da ya kashe mutane 22 a wajen shakatawar Grand Bassam da ke ƙasar Ivory Coast. Dubun dubatan mutane sun yi maci a Rabat, babban birnin Morocco, domin nuna rashin amincewarsu da matsayar da babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya ɗauka kan yankin yammacin hamada da ake takaddama. Bayan da zagayen farko ya kasa samar da wanda ya lashe zaɓen Jamhuriyar Benin, Prime Minister Lionel Zinsou zai fafata da ɗan kasuwa Patrice Talon a zagaye na biyu a zaɓen shugaban ƙasar da za yi ranar 20 ga watan Maris. Prime Minister Habib Essid ya ziyarci kan iyakar Ben Guerdane da 'yan ta'adda suka kai hari a sansanin dakarun ƙasar a makon da ya gabata. Shugaban Senegal Macky Sall ya buɗe wani taron masana tattalin arziki wanda zai mai da hankali kan bunƙasa Afirka. Ƙarshen labaran Afirka kenan, huta lafiya.